Ce Allah ya yi maganganu da dama a cikin Alƙur'ani. Za mu taɓa wasu ayoyi da suka yi magana akan menene tarbiyya. Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya yi tarbiyyar sahabbai, kuma sahabbai sun samu tarbiyya iyaka a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da bakinsa ya ce: "Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Mafi alherin karni a duniya, karnin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu, sai karnin da ya biyo mar, sai karnin da ya biyo mar. Me yasa? Hadhihi alqurunul mufaddala, wa'annan karni masu albarka, masu falala, sun samu tarbiyya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun riƙe wannan tarbiyya kuma sun yi amfani da wannan tarbiyya. Yasa malamai suka ce Allah ya yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin." Allah shine wanda ba'atha fil ummiyina rasula, ya tayar, ya aiko a cikin ummiyun. Idan an ce ummiyu, ay nisbatun ilal ummi, an danganta shi ne zuwa ga al'ummu, saboda lokacin da mutum ya fito duniya bai san komai ba. Shi yasa ake cewa yaren uwa lughatu um, watan yaren mama. Idan mutum ya tashi a gidansu yana samu ana Hausa, sai kaga ya iya Hausa, ba sai an zaunar da shi ana koya mar Hausa ba. In Fulatanci, in Yarbanci, in Larabci, in Turanci ko Cainanci ne, wannan shine lughatu um. Shi yasa wannan shi yare ne wanda ake koya kai tsaye. To da aka ce nisbatun ilal um, saboda me? Su Larabawa ummiyun ne. Allah ya ce: "Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya." Su ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Shi yasa a babin kallon wata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Nahnu ummatun ummiya la nahsibu wala naktub." Yace mu ummiyun ne, ba ma iya lissafi, ba ma iya rubutu, don haka kawai sai dai mu buga misali, a shaharu hakaza wa hakaza wa hakaza. Kaga duk mai kallo ya san 10 ne aka tara da 10 aka tara da 9, wata kwanansa nawa? 29. To sai Allah ya ce ya aiko wani manzo cikin ummiyun, wani manzo ne ya turo, abin da yake musu, ya tulu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah da Allah ya turo shi, wa yuzakkihim. Da yawan malaman tafsiri suka ce wa yuzakkihim shine yurabbihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana musu tarbiyya. Ka ji abun mamaki, yana karanta musu ayoyin Allah, yana musu tarbiyya. Sai Allah ya ce kuma wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sai ya dinga karantar da su wannan littafi na Alqur'ani, wal hikma, da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama na hadisai. Al hikma, inji Imamu Shafi'i, huwa ahadithur Rasul sallallahu alaihi wasallama. Anan za mu koyi wani abu. Manzo Allah ya zo yana karanta Alqur'ani. Daga karanta Alqur'anin nan yana yi wa sahabbai tarbiyya. Ashe tarbiyya ahammu shay. Shi yasa ma'ana ana gabatar da tarbiyya kafin karatu. Jama'a, iyayenmu ko kakanninmu da suka gabata nan baya, irin Malam Baffa, la'alla masu shekara 80 da ko 90, irin Malam Mai Riga masu shekara 110 ko 15 misali, irin Malam Muktar wannan da kuke gani sakaman ƙarami, wanda tun ina yaro haka na san shi, irin wayannan misali, su sun san lokacin da karatu bai da yawa. Jama'a, in ka ba wa shekara 40 baya, 50 baya, karatu da ilimi bai da yawa. Wanda ya iya Akhdari babban malami ne, limamin Juma'a ne. Wanda ya iya Risala alkali ne, babban alkali da yake yanke hukunci da dama. Mahaddatan Ƙur'anin ma ɗaiɗai ne, don haddan Ƙur'anin ma kaman kai ka ce Allah bai sauƙaƙe wa mutane a lokacin ba. Mutum ya yi shekara 30 yana neman Alƙur'ani bai haddace ba.
Kuma ya bar gidansu, baya yin sana'a sai mai sauƙi na a ci a cinye da wurwuri, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Amma cikin ikon Allah, cikin ikon Allah, sai kaga lokacin akwai tarbiyya. Amma yanzu kuma ilimi yayi yawa, abubuwa sun yawaita, kuma ina tarbiyya take? Tarbiyya ta zama sai ɗan kaɗan. Ilimi na ƙaruwa, sanin addini na ƙaruwa, wa'azi na ƙaruwa, tarbiyya kuma tana yin ƙasa. To shi yasa ko a wajen karatarwa ana gabatar da tarbiyya. Yasa kullum ina faɗa, idan an zo rubuta sai ana cewa hay'atu shu'uni tarbiyya, sai a ce wa ta'alim, ba a ce hay'atu shu'uni ta'alim wa tarbiyya ba. Me yasa? An fara gabatar da at-tarbiyya qabla al-ilm. Idan aka samu tarbiyya, in ilimi ya hau zai yi amfani. Amma in aka samu ilimi ba a samu tarbiyya ba, sai a samu matsala. Allah ya sauwake. Wannan yasa a ka'idan malamai masu koyarwa, idan aka ɗauki malami zai yi koyarwa, malja'u ne, ajin hadda ne, asas ne, JIBWIS ne, kwaleji ne, ko ma ina ne zai yi karantarwa, abun da zai yi, in zai ba da ilimi 30, to zai ba da tarbiyya 70. Me yasa? La'alla lokacin an fito break ne, ya samu yara suna cin abinci, sai ya ga wani na ci da hagu. Nan me zai koya masa? Tarbiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa yaro ƙarami tarbiyya, ya ce: "Ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, wa kul mimma yalika." Manzon Allah yaro tarbiyya ya koya mar, ba zaunar da shi ya koya mar karatu ba. Yace: "Yaro, ci abinci da dama, ci gabanka, kuma ka ce bismillahi." Tarbiyya ya koya mar. Anan sai malami ya koya mar tarbiyya. Idan ya ga a cikin aji yaron yana rubutu da hagu, ya hana shi cewa manzon Allah ya hana rubutu da hagu, kada ka yi rubutu da hagu. Allah ya ce da manzon Allah zai yi rubutu da dama zai yi, da ba zai yi da mai ba, da ba zai yi da hagu ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. Annabi Musa har riƙe sanda da dama yake riƙewa. Allah ya tambaye shi: "Wama tilka bi yaminika ya Musa? Wama tilka bimadha bi yaminika ya Musa?" Wa hadha yadullu ala anna Musa ya'khudhu akahu asahu bimadha? Bi yadihi al-yumna. Wannan yana nuna Annabi Musa kenan yana riƙe sanda da dama ne. Wannan shine tarbiyya kenan. Zai koya musu kaza, zai koya musu kaza, zai koya musu ya ake riƙe Qur'ani, ya ake budewa, ya ake hadda, ya ake mu'amala da iyaye, ya ake da yan aji, ya ake da kaza. Duk wannan mai kwaza a tarbiyya. Wannan ana koyar da tarbiyya. Sai sa manzon Allah ya koyar da su tarbiyya kafin ya koyar da su Alqur'ani, ya koyar da su hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kafin a koyar da su wannan, suna cikin bata wanda a fili an san cewa bata ne. Wannan yana nuna mana abin da malamai ke cewa, watan juzuru tarbiyya murra, lakin simaruha hulwa. Jijiyan tarbiyya, tushen tarbiyya yana da wahala. Jama'a, yin tarbiyya wa yaro namiji, ya mace a anguwa, tarbiyyan matasa abu ne mai wahala. Amma lokacin da za a girbi 'ya'yan kuma yana da tsananin daɗi. Duk wanda ɗansa ya zama mai tarbiyya yana farin ciki. Za a yi wa ɗan addu'a, al'umma za su masa addu'a, mala'iku za su masa addu'a, Allah zai karɓi wannan addu'a, zai yi wa baban addu'a, alheri zai shafi gidansu, zai shafi anguwansu, zai shafi garinsu, zai shafi al'umman duniya gaba ɗaya. Amma aka samu mara tarbiyya guda ɗaya mai ta'addanci, ya janyo wa babansa damuwa, ya janyo wa al'ummansa, ya kashe mutane, a la'ance shi, a yi Allah wadare da shi, Allah ya yi fishi da shi, Allah ya babbaka shi a wuta. Idan akwai sakacin iyaye, su bi shi tare. Kaga wannan mai tarbiyya ya rabauta, wanda bai da tarbiyya kuma ya shiga damuwa. Da haka Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Idan muna karatu, ya ake a samu tarbiyya? Ana samun tarbiyya ne daga iyaye. Wannan malamai yasa suka ce mutum wajibi ne ya fara nema wa ɗansa tarbiyya kafin shekara 20 da yin aure. Ma'ana, kafin ya fara tunanin zai yi aure da shekara 20, to ya fara tunanin ya zai sama wa ɗansa tarbiyya. Me yake nuna ma? Ma'ana, ana nuna maka mutum ya yi dogon nazari wajen wace ce zai aura. Idan mutum ya auro mace mai matsala, To ya shiga matsala, tarbiyyar 'ya'yansa ma sun samu matsala. Amma idan mutum ya samu mata ta kirki, shi kansa tarbiyyarsa sai ta kare gyaruwa, kuma ya samu tarbiyyar 'ya'yansa, kuma ya zama alheri cikin al'umma. Malamai suna ba da misali da kissan Nana Maryam, da kissan Hannatu mamar, wato Maryam mamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mamar Maryam Hannatu tana da ciki, ta yi wa Allah bakance, ta ce: "Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni." Ya Allah, na yi bakancan abin da ke ciki na muharraran, ya Allah, na ‘yanta shi a mazannin ɗa ‘yantacce wanda zai yi wa addinin Allah hidima. Fataqabbal minni, ya Allah, wannan bakancan da ne, Allah, ina so ka karɓa mu, amma ya Allah, na san kai mai karɓan addu'a ne. Wannan ciki ya girma. Wannan yake nuna mana mata tana da ciki tana addu'a, miji yana da mata tana da ciki yana addu'a, iyaye suna addu'a. Me ake fata? Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya ba da ɗan kirki. Ana nan lokacin aihuwa yayi, da ta ce: "Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni", ma'ana tana son Allah ya bata ɗan da zai yi wa addinin Musulunci hidima. Ya Allah, ka bani ɗan da zai zama alaramma. Allah, ka bani ɗan da zai zama jajirtaccen ɗan agaji mai ikhlasi. Allah, ka ban ɗan da zai zama mai wa'azi. Allah, ka ban ɗan da zai yi dukiya ya taimaki addinin Allah. Allah, ka bani ɗan da zai zama mai taimakon al'umma. Allah, ka bani ɗan da zai zama shugaba ya amfani al'umman ƙasa, ya amfani kansa, ya amfani. Wannan duk fata ne na gari. To amma ita abin da ta zaɓa, Allah ya ba ta ɗa da zai yi wa masallaci hidima. Kaga wani yanzu ya ce, ni har in yi addu'a Allah ya bani da ɗan kawai da zai na masallaci hidima, ba wannan nake buƙata ba. To ita lahira take so, kuma ta ce Allah ka karɓa mu. Amma shi Allah yana da hikima. Allah ya ce: "Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha." Ran da ta haihu, tana haihuwa sai ta ga ta haifi mace, sai ta ce: "Rabbi inni wada'tuha unsa, ya Allah, mace ka ban, amma walaysa dhakaru kal untha." Ko kuma "Allahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kal unsa." Ko an karanta "Allahu a'lamu bima wada'atu walaysa dhakaru kal unsa." Idan "Allahu a'lamu bima wada'at", Allah ya fi kowa sanin abin da ta haifa, dan shi ya halicci Maryam. "Allahu a'lamu bima wada'atu", yadda na haifa din Allah ya fi ni sani, na roƙi namiji ya ban mace. Amma walaysa dhakaru kal unsa, ay walaysa al unsa kal dhakar. Mace ba za ta yi abin da namiji zai ba a kowane hali. Amma duk da haka, ya Allah, niyan da na yi ba zan fasa ba. Wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, na sanya mata Maryam. Maryam suna ani a yaren su, ma'ana mai yi wa masallacin Allah hidima. Kuma Allah, ina addu'a ka tsare ta, ka tsare zuri'ar da za ta haifa daga sharrin shaidan. Daga yin wannan addu'a sai fa'ut ta'qib. Allah ya ce: "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Wannan dai Allah ya karɓa mata, har Allah ya sanya Maryam tana cikin waliyan Allah. Allah ya karɓa, ta zama mace mai albarka, har Annabi Zakariya yayi sha'awan albarkan da ya mata. Allah ya ce: "Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a." Ya Allah, na yi sha'awan albarka da kai wannan yada Hannatu ta haifa, ni ma ya Allah ka bani zuri'a irin wannan. Allah, kai ne mai amsa addu'a. Shi ma da yayi sha'awan mutumin kirki, yayi addu'an Allah ya bashi mutumin kirki. Allah ya ce: "Fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin." Allah ya ce kai ma an karɓa maka. Yana cikin mihrab, inna ma summiya al-mihrabu mihraban li'anna al-insana yuharibu ash-shaytana fihi. Yana ciki, ai wa huwa qa'imun yusalli, qa'imun yad'u, ba yana sallah yayi magana ba, a yana addu'a. Sai aka ce masa Allah ya karɓa, kai ma ya baka da mai sunan kaza, kuma shi ma dan mutumin kirki. Jama'a, wannan ya nuna tabarruki na waye? Na addu'an iyaye kenan. To wannan yake nuna mana, kaga Annabi Isa shi ma sai da ya zama mutumin kirki, addu'an kakarsa. Annabi Isa yana cewa: "Waja'alani mubarakan Aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah ya sanya ni mubarakan, ni mai albarka ne duk inda nake. Allah ya mun wasiya in yi sallah, in yi zakka, ma dumtu hayya, matakar rena yana jikina. Allah ya yabi Annabi Isa, ya karfafi Annabi Isa saboda ya samu asalin addu'a tun daga kakarsa. Wannan yake nuna mana kenan mutum yana ƙoƙari ya samu zuri'a wacce ta kirki. Kada mutum ya damu da cewa Allah ba ni aihuwa kawai. Aihuwa wani abu ne, jarrabawa ce. Idan Allah ya ga dama ya ba mutum aihuwa, in ya ga dama ya hana shi. Amma duk son da mutum yake wa aihuwa, duk son da kike wa aihuwa, ki roƙi na kirki. Me yasa? Annabin Allah ya yi addu'a, Annabi Ibrahim ya ce, "Rabbi habli mina salihin." Ya Allah, idan za ka bani zuri'a, duk da baka bani ba, Allah ka bani mina salihin. Ya Allah, ba kowane ɗa na roƙe ka ba, ka bani wanda yake ɗan kirki. Kun ga wannan addu'a ko a jumla ce ba mai tsayo ba. Rabbi habli mina salihin. Ya Allah, ka bani ɗa amma mai nagarta. Wannan addu'a ce Allah ya karɓa. Lokacin da Allah ya karɓa, sai Allah ya bashi ɗa na kirki. Ta ina za mu gane Allah ya bashi ɗa na kirki? Lokacin da Annabi Ibrahim ya yi mafarki yana yanka Annabi Ismail, a nan ne za ka gane Allah ya amsa addu'arsa. Yaro ne ɗan shekara 7 ko ɗan shekara 12, kaga yaro ne ƙarami. Amma Allah ya ce, falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha Allahu min as-sabirin. Dan nan da ke Allah ya amsa addu'an babansa, lokacin da baban ya ce an nuna mun a mafarki ina yanka ka, kana da shawari? Ya ce ba wani shawari, ya abatif alma tu'mar, ya baba ka aikata abin da Allah ya baka umarni, satajiduni insha Allahu minas sabirin, in Allah da zaka sami cikin masu haƙuri. Jama'a, da ya ce rabbi habli minas salihin, to da sai ya ce satajiduni insha Allahu minas salihin, ko ba haka ba? Amma sai ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirin, bai ce satajiduni insha Allahu minas salihin ba. Me yasa haka? Malamai suka ce lamma qala rabbi habli minas salihin wa habahu Allahu minas salihin. Daga cewa Allah ka bani salihan, Allah ya bashi salihi, dan ya ce ya abatif alma tu'mar, salihi ne zai faɗi wannan. Amma satajidni insha Allahu minas sabirin, dan wurin yanka ba harkan salihu ba ne kadai, harkan haƙuri ne aure. Qala satajidni, dan haka ya roki rabbi habli minas salihin, fa a'tahu Allahu salihan Sabira, sai Allah ya bashi salihi kuma mai haƙuri. Ina fata mun gane jama'a. To shi ma addu'an kakan sai ya shafi jika. Sai Allah ya yi magana akan Annabi Ismail, shi kuma wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakat wa kana inda rabbihi mardiya. Saboda addu'an babansa, shi ma har yi iso kan zuri'arsa. Allah ya yabe shi da me ya yabe shi? Wa kana ya'muru ahlahu bis sala, yana umurtan iyalansa da su yi sallah. Sai Allah ya ce shi Annabi Ismail da zuri'arsa wa kana inda rabbihi mardiya, yardadde ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen kirki suna neman Allah ya ba su zuri'a ta kirki. Walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah ya ce mutanen kirki alladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, ya Allah ka ba mu daga matanmu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, da zuri'armu, qurrata a'yun, Allah ka ba mu sanyin ido masu tarbiyya. Waj'alna lil muttaqina imama, Allah ka sanya mu shugabanni abun koyi ga masu takawa. Anan malamai suka ce walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, sai suka ce ya Allah ka ba mu daga matanmu. Ashe matar kirki ake fara nema kafin a samu ɗan kirki. Shi yasa suka ce hablana min azwajina, na biyu wa zurriyatina. Ashe ana samun zuri'a ta wajen mata ne. Ba su ce rabbana hablana min zurriyatina wa azwajina ba, la, rabbana hablana min azwajina. Ka samu matar kirki, babin tarbiya na farko, sannan da matar kirki ake samu zurriyatan tayyiba. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Allah ka bani zuri'a wacce take mai nagarta ta kirki. Allah ka ba mu gaba ɗaya. Idan aka samu zuri'a ta kirki, to suna bin iyayensu akan kirki. Na daga cikin abun da Allah zai rufa maka asiri ya nuna maka ka more ka caɓa a ranar tashin alkiyama, to kaga 'ya'yanka suna taka gurbin da ka taka. Jama'a, wannan nuktan tana da girma fa. Jama'a, wannan nuktan tana da girma. Na daga cikin abun jin daɗi, Allah yana tausayinka, Allah ya ma rahama, ya kana taka waje, 'ya'yanka suna takawa. Jama'a, mun gane? Kana tafiya masallaci, 'ya'yanka suna zuwa. Aƙidarka ingantacciya, 'ya'yanka aƙidansu ingantacciya. Wajen da kake zuwa nan suke zuwa. Mun gane jama'a? Aikin da kake yi shi suke yi. Kana cire dukiya kana taimakon addinin Allah, su ma in sun samu suna bayarwa, suna ce maka baba akwai aiki kaza ma a yi. Ba kana bayarwa suna hararanka ba, su zama irin ashabul janna, kamar yadda Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Idan mutum ya samu wannan ya caɓa. Da me? Shi yasa sai Allah ya yi wani yabo mai girman gaske. Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, sai Allah ya ce wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani, zuri'arsu ta bi su da imani. Ku ji da kyau jama'a, walladina amanu ba su kaɗai ba, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin. Ka duba iyawa na Alqur'ani, amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin. Su sun yi imani, da suka kira zuri'arsu, zuri'arsu ma sai ta bi su, ta bi su kawai wajen a ci abinci, wajen gidan kwana, wajen kasuwa, wajen noma, wajen sana'ar hannu, wajen aikin gwamnati. La kala wattaba'atkum dhurriyyatuhum biimanin. Domin duk abin da ka sani na ka koya wa ɗanka na sana'ar hannu, na aikin gona, na waye-waye, iyaka koya masa yadda zai rayu a duniya ne. In kuka rabu kun rabu, me zai sake haɗa ku a lahira? Huwal iman. Qala ta'ala walladina amanu, ash-shartu al-awwal al-aba amanu, su kansu iyayen sun yi imani. Ash-shartu Thani wattaba'athum dhurriyyatuhum fi amri dunawi la bi imanin, zuri'a suka bi su da imani. Idan an yi haka, to in an rabu ba a rabu ba. Allah ya ce alhaqna bihim dhurriyyatahum. Ranar tashin alkiyama sai ga baba a gidan aljanna, sai ga mama a gidan aljanna, sai ga dan fari ko yar fari, sai ga wanda ya bi, sai ga wacce ta bi, sai ga yan biyu, yan uku, sai ga auta, sai ga amarya, ga ta tsakiya, ga uwar gida, ga waye, ga kaka, ga babba, ga koko, ga waye, dukka zurriyatan tayyiba. Sai Allah ya hada ku a gidan aljanna. Amma ashardu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani. Wannan yake nuna mana ahammiyan kenan, kada mu tafi mu kaɗai mu bar 'ya'yanmu kenan. Kuma ana samun sakaci ƙwarai da gasken gaske jama'a. Yau tarbiyyar mu ta samu rauni ƙwarai da gasken gaske. Na wajen me? Kowa sai kaga damuwansa, mutum ya tafi sallah ba ruwan shi da iyalin shi. Iyali ba sallah, ‘ya'ya ba sallah, waye ba abin da ya dame su, sun yi can, wancan ya yi can, wannan ba ɗinsa ba shi ya zo masallaci ya yi kaza. Malamai suka faɗi wata magana, suka ce Allah sai ya tambayi baba akan ‘ya'yansa kafin Allah ya dawo ya tambayi ‘ya'ya akan ubansu. Ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambayi baba akan ‘ya'yansa kafin Allah ya dawo ya tambayi ‘ya'ya akan ubansu. Sai Allah ya tambayi uwa akan ‘ya'yanta kafin Allah ya dawo ya tambayi ‘ya'ya akan uwarsu. To ka gaya min, idan baban bai amsa nasa ba, ya za a kare? Da haka shirya tambaya, me yasa Allah zai fara tambayan baba? Kai ka auro mama, Kai ka haife su, kai ka sa musu suna, kai ka musu kaza, kai ka musu kaza, kai Allah ya dora maka ciyar da su, kai Allah ya ma gargaɗi a kansu, kai Allah ya fara maganan ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce kai ka tseratar da kanka, saboda Allah ya baka tunani, ya baka ganewa. Amma ahlikum tun suna ƙanana, rashin hankali irin na mata, ka kwato su, ka kwato kanka da ƙarfi, baka da wannan ƙarfin, da koyar da su addini, da musu addu'a, da ɗora su akan tarbiyya, da nusantar da su. Kai sai ka fara yin naka. Idan ka ƙi yin naka, ka karya wannan aya. Idan suka zo suka saba maka, Allah zai tambaye ka, ka faɗi a jarrabawa, ya tambaye su su faɗi, duk za a haɗu a wuta. Wal iyazu billah, Allah ka tsare mu. Kenan wannan wajibi ne mu dawo da hankali akan wannan. Yau malamai suna faɗin wata magana: sarki yana ta ƙoƙari ɗansa ya zama sarki, alhaji wani ɗansa ya zama alhaji, mai sarauta ma kaza, ɗan siyasa haka. Yanzu ba ga an fara wurare da dama ba? Tun da ɗansa ya yi gwamna, shi ma yana so ya yi gwamna. Da wani nashi ya zama shugaban ƙasa, shi ma haka. Wani matarsa kaza, shi ma kaza kaza, ‘ya'yansu kaza. Duk ba haka ake ba? Ai suna so su biyo layinsu ne. In mai kaza ne, mai kaza ne. Amma yaya aka yi a layin addini mutum ya yi gabar, ɗansa ya yi yamma? Ya za a yi haka, jama'a? Ba fa in ka samu mutum ɗansa ya shi ya yi gabar, ɗan nasa ya yamma, sai ka ce bai yi ƙoƙari ba ne. Amma kowane hali dai sai Allah ya tambaye mutum, in yana da amsa ya kuɓuta a gaban Allah, in bayi da amsa bayi da ranar kuɓuta. Allah ya sauwaƙe. Hatta mala'iku sukan yi addu'a wa gidan da yake da tarbiyya. Mala'iku ba ruwansu da gidan da bai da tarbiyya. Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana addu'an da mala'iku suke. Mala'ikun nan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'ikun nan yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Amma suna addu'a, suna roƙon Allah. Addu'an da in sun yi Allah ya karɓa. Me suke cewa? Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Ya Allah, ka shigar da su gidan aljanna. Ya Allah, ka shigar da su jannatu adin. Da waye? Wa man salaha min aba'ihim. Ya Allah, duk baban kirki mai gyara, duk baban kirki mai tarbiyya, duk uwa ta kirki ta gari wanda take ɗora ‘ya'yanta akan tarbiyya, ba baba na yi tana warwarewa bayansa ba, ba uwa mai barna ba, ba mai saran kafan mai gida ba. Wa man salaha min aba'ihim. Aba ɗin nan shine al'ummu wal ab. Wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim, da matansu gaba ɗaya. Ya Allah, da zuri'arsu duka, ya Allah, ka haɗa su a gidan aljanna. Wannan mala'iku ne suke wannan addu'a. Kai ba su nan ba, suka ce wa qihimus sayyi'at. Ya Allah, duk wani mummuna abu na duniya da lahira, Allah ka tsare su. Wa man taqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta. Ya Allah, mun san wanda ka tsare shi daga mummuna abu a duniya ya tafi lahira, faqad rahimta, Allah ka bashi rahama. Ya Allah, kai ne kake da mafala a watan falala wacce take mai girman gaske. Wannan jama'a mala'iku ne suke wa gidan da ake tarbiyya. Jama'a, kenan wannan addu'a mai girman gaske ne. Muna roƙonka ya Allah, ka sanya mala'iku su yi wannan addu'a wa gidajenmu. Annabin Allah, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Jama'a, kada mu zama masu la'anta da zagi da mummunar magana da mummunar addu'a wa 'ya'yanmu. Kada mu zama masu tsananin bala'in son 'ya'yanmu kuma da zai hana mu musu faɗa. Abinda malaman tarbiyya suka ce, ɗanka ka so shi a zuciyarka iyaka, a hannunka kuma ka dake shi da bulala. Kana son sa, ka dake shi da bulala. Lokacin da ka ɗauko ragonka ka yanka, ka kashe shi, daɗin da kake so ka samu a gaba ne yasa ka yanka shi. Da baka da bukatan wannan daɗi, da baka yi haka ba. Idan ka kuskura ka nuna wa ɗanka so, ka shagaltar da shi, ka sakalta shi, to ɓarna zai zo ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin al'umma, ya zama maka alaƙa kai. Allah ya sauke. Duk da abin da ɗan Annabi Nuhu Kan'ana ya yi, Annabi Nuhu bai rabu da shi ba. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ɗansa yaƙi. Har Allah ya bashi umarni cewa innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'iz bima kanu yaf'alu. Ya Nuhu, iya waɗanda ka samu suka yi imani ba ƙari, Da ma ka rabu da su, kada ka yi baƙin ciki da ɓarnar da suke yi, amma abin da nake baka umarni, ka je ka ƙera jirgin ruwa, ka hau jirgin ruwa da waɗanda suka yi imani, kar ka samu damuwa, Allah zai nuna maka abin da zai yi. Lokacin da Annabi Nuhu ya bi umarnin Allah ya ƙera jirgin ruwa, Allah ya ce wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, ku hau bismillahi tafiyanta, bismillahi taka birki, bismillahi yin kwana. Amma duk da haka Annabi Nuhu sai san ɗa ya kama shi. Qala ya bunayyar kam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya kai ɗan ɗana wanda nake so a zuciya. Malamai sun ce an ce ya bunayya, hadha wannan littaqribi wat tahbib, mana ya kai ɗana ɗan ƙarami wanda nake so, ka zo ka hau jirgin ruwa da mu, idan baka hau jirgin ruwa ba za ka zan daga cikin kafirai. Sai ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Ƙarshe ɗan bai yi imani ba, duk da baban Allah ya ce masa ba wanda zai yi imani sai waɗanda ka samu. Ya san Allah ne ya faɗa, Allah ba zai canza wannan magana ba, amma duk da haka na cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri. Ashe dole mutum ya zama yana wa ɗansa wa'azi, ka je wajen wa'azi, ka zo wajen mitin, ka yi kaza, wane ka ganni nan, duk abin da ka ga nake yi na addinin nan, wallahi in baka yi ba ranar lahira fa mun rabu da kai, ba na so in rabu da kai, ina son ka bin Allah fa, ni ma in ban bi Allah ba Allah ba bari na zai ba, kai ma in baka bi Allah ba, mamarka in bata bi Allah ba, manzo Allah ma fa yayi wa yarsa fada, ya ce idan baki bi Allah ba la uguni anki minallahi shay'a, yayi wa goggonsa fada, ya ce zaki iya amfani da dukiya na amma la uguni anki minallahi shay'a. Idan kana gaya masa wannan, la'alla sai Allah ya kawo masa shiriya, dan shiriya tana hannun Allah. Wata rana ka yi abun da safi, in na duka ne ka daka, wata rana ka yi na sassauci, wata rana ka yi kyauta, wata rana ka kira wani malami, wata rana ka ɗauke shi wurin wa'azi. Wallahi tallahi mutane da yawa sun samu shiriya ta wannan. Saboda son ɗa, ɗan fa ya halaka, Annabi Nuhu bai bar Allah ba. Annabi Nuhu ya sake kiran Allah, ya ce inna bani min ahli wa inna wa'daka alhaqq wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah, na yi wa ɗana wa'azi. Ya Allah, ka ce iya waɗanda suka yi imani su ne za su yi imani. Ya Allah, na ce ɗana ya hau jirgin ruwa kada ya kasance daga cikin kafirai yaƙi. Ya Allah, ka halakar da shi. Inna bini min ahali. Ya Allah, ni na haifi yaron nan. Ya Allah, na yi wa'azi. Ya Allah, na sha wahala akan wa'azi. Ya Allah, shekara 1000 ina wa'azi. Ya Allah, na yi kaza. Ya Allah, na yi kaza. Inna bini min ahli. Allah, ka ji tausayi na, ɗana ne, ni na haife shi ya Allah. Jama'a, wannan ba tausaya ba ne, wannan ba son tarbiyya ba ne. Amma fa ya Allah, bani da iko, wa anta ahkamul hakimi. Ya Allah, hukuncinka ne, wallahi in ka ga dama za ka yi hukuncin da za ka mar rahama. Rahama tana hannunka. Sai da Allah ya masa gargaɗi cewa baya cikin iyalanka. Wannan yake nuna mana ka haifi ɗa ya ƙi bin tafarkinka, to sunansa dai ɗanka ne, amma in dai kai mutumin kirki ne, innahu laysa min ahli. Idan ɗan annabin Allah ulul azmi minar rusul za a ce ɗansa innahu laysa min ahlik, wallahi kai ma ɗanka in ya ƙi bin tafarkinka, innahu laysa min ahlik. Me yasa ya zama baya cikin iyalinsa? Ba Allah ya ce ba kai ka haife shi ba, ya ce inna bani min ahli, sai Allah ya ce innahu amalun ghairu salih, yayi aikin da ba na kirki ba. Wasalihu, salihi da wanda ba salihi ba ba sa zama tare. Tunda kai salihu ne, anta fil janna, shi kuma tunda ba salihu ba ne, wa huwa fin nar. Shine wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraquna. Ranan da za a yi tashin alkiyama, almu'min yatafarraq min kafir, yatafarraq min fajir. Ranar tashin alkiyama, hadha abun mu'min, wannan baba ne mumini, huwa fil janna. Wannan ɗa ne ya haife shi, huwa fajir wa huwa fin nar. Yawma idin yatafarraqun, an rabu. Amma ko an rabu a duniya shekara 1000, baba mumini, mama mumina, ɗa mumini, Allah ya ce ranar tashin alkiyama za su haɗu. Allah ka haɗa mu da zuri'ar mu a gidan aljanna. Malamai suka ce annasu la bil hasabi wala bin nasabi wala bil mali wala bil zahabi.
Annasu bitarbiyyati wal akhlaqi wal adabi. Suka ce abin da ake cewa mutane, ba a zo anguwa ko gari a ce wani akwai kuɗi, wani a duk zuri'arsu ne, wani masu bukami, wani masu daraja kaza, wani suna da kuɗi, wani suna da gwalagwale na zinare da azurfa, wani suna da asali su suka fara zama anguwan nan. A'a, duka annasu bitarbiyyati wal akhlaqi wal adabi. Abinda ake cewa mutane shine a samu mutane suna da tarbiyya, a samu mutane suna da ɗabi'u, a samu mutane suna da ladabi. Idan muna karantawa kissan Luqman, Luqman malamai sun sha gaya mana Luqman ɗin nan kalanmu ne, baƙar fata. A gane baki yayi daraja mai girman gaske. Baƙar fata sai gashi a cikin Qur'ani duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama banda sai duba wanda aka kira sunansa ƙarara sai dai sifa. Amma sai ga Luqman akwai sura mai sunansa, kuma Allah ya kira sunansa ya yabe shi ya faɗi abubuwan da ya faɗa. Jama'a, wannan daraja ta kai inda daraja. Luqman ya koya wa ɗansa tarbiyya. Ka gane cewa uba shi yake nuna wa ɗansa tarbiyya. Ya koya masa abubuwa da yawa. Ya ce kada yi shirka, ya ce akmi salata, ya ce wa'amur bil ma'rufi, ya ce wanha anil munkar, ya ce wasbir ala ma asabak, ya ce wala tusair kaddaka linnasi, ya ce wala tamshi fil ardi maraha. Duk wa'annan ladabi ne da tarbiyya Luqman yake koya wa ɗansa. Wa'annan wasiyoyi na Luqman, duk wanda ya koya wa ɗansa, ɗansa ya zama abun alfahari a duniya. Da za mu ɗauki wa'annan kissan Luqman, ita darasi ne mai zaman kanta, don da ya kamata a samu lokaci a yi magana akan wasaya Luqman, suna da matuƙar muhimmanci. To amma abin da nake so nuna mana shine Luqman ya nuna muhimmanci. Wannan na mana shimfiɗa akan abin da ya shafi mai ake nufi da tarbiyya. Kamar yadda wannan topic ɗin ya nuna cewa ya halin tarbiyyar mu to yake a yau. Tarbiyyar mu a yau shine ba ta da kyau. Wannan dole in yadda, dole ka yadda, dole ku yadda, dole mu yadda, dole kowa ya yadda. Na daga cikin abin da ya fara lalata mana tarbiyyar mu na yau shine rashin kunya. Duk duniya ba matsala fiye da rashin kunya. Allah ya ɗauki Annabi Adam da matarsa Hawwa'u ya ajiye su a gidan aljanna. Jama'a, ya halatta mata ta ga mijinta tsirara, ya halatta miji ya ga matarsa tsirara. Mata da miji ne ba su da ɗa a gidan aljanna, gidansu ne su kaɗai. Allah ya ce ku zauna a gidan aljanna ku ji daɗi ku ci komai, amma kada ku ci itaciya guda, in kuka ci za ku zan cikin azzalimai. A gidan aljanna suna da tufa da komai. Shaidan ya zo ya yaudare su ya sama musu matsala. Ya ce ma na hakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini ko malikaini aw takuna min al-khalidin. Allah baya so ku yi sarauta ne a ciki ko ku zama mala'iku, kada ku dawwama. Suka ce ba mu yadda ba. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse ya ce wallahi nasiha yake, sai suka yadda da nasiha. Fadallahuma bi gurur. Lokacin da suka ci itaciyan nan, Allah ya ce badat lahuma sau'atuhuma, sai suka ga ba su da tufa sun koma tsirara. To abin da zaka gane mata da miji ne, sai Allah ya ce wa tafiqa yakhsifani alaihima min warqil janna. Sai ga sun raddada da Annabi Adam yayi gabar tayi yamma, yaksifani alaihima min warqil janna, suna yago tufan aljanna suna rufe tsarecinsu, ba kowa sai mata da miji. Ganye ba kowa sai waye? Sai mata da miji. To malamai sai suka gano a nan ashe rashin kunyan da shaidan yake fara cirewa mutane ya sa musu rashin tarbiyya shine cire tufa. Shine cire tufa. Shi sa Allah ya yi kira, ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma min sawatihima Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lil ladina la yu'minun. Yanzu ne nake shiga topic din ba. Allah yayi kira, ya bani Adam, ya ku yan Adam, la yaftinannakum ash-shaytan, kada shaydan ya jefa muku masifa, kama akhraja abawaykum min aljanna, kama yadda ya fitar da babanku da mamarku daga gidan aljanna, yanzi'u anhuma libasahuma, yasa aka cire musu tufa. Kar ku yadda shaydan ya cire muku tufa kamar yadda ya cire. An ce farkon wargaza tarbiyya shine cire tufa. To yau abin da ya fara zuwa mana kenan. Ka je kan ana bukukuna yau, yau saboda matsala a gidan musulmai, in aka yi wasa ma a gidan ahlus sunna, in aka yi wasa gidan mai kirkirarin addini, in aka yi wasa gidan da akwai tarbiyya, yau za a yi aure, kafin a yi aure tun da ana ganin wannan abun laifi ne, yanzu an ɗauke shi tamkar sunna ne. Baba ya sani, uwa ta sani, bari za mu je mu ɗauki hoto kafin a yi aure. Ko ba haka ake ba? Za a je shagon, za a cire lifaya, a zauna, a dafa, a taɓa nan, ya ɗaga ta sama, a riƙe dayis, ita ga dayis, wai hannu mai lalle da hannu mara lalle, a haɗa, a ɗau hoton, a yi kalanda, a sa a jaka, sai a je ana an zo ranar biki a raba wa kowa ya tafi da shi yana kallo. To yanzu abin da ya ƙara lalacewa, sai a zo a yi saukan ƙur'ani, haddan ƙur'ani fa, sai a zo a yi hoton wanda suka haddace ƙur'ani, ko ita kowa, sai kuma a je ana rarrabawa mutane. Jama'a, wannan ina tarbiyya ana? Idan aure aka fara shi da haka, me kake tunanin abin da zai biyo a cikin auren? Da yawa matsalolin da suka faru a yau a tarbiyya, to daga matsalan aure aka samu. An gwangwaje, an girgije, an yi duk abin da za a yi, kuma ana neman tabarrukin Allah. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ƙarya ne wannan magana. Idan ba a bi Allah ba, ba za a samu albarkan Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mana gargaɗi, yace li kulli dinun khuluqa wa khuluqul islam alhaya. Ce kowane addini yana da nashi ɗabi'a, amma ɗabi'un musulunci shine kunya. Yau an cire kunya kwata-kwata a cikin al'umma. Yau duk wanda yake da waya babba zai sha mamaki. A ƙa'ida za ka ga mace ta fi namiji kunya, ko ba haka bane jama'a? Da Allah ya tashi yin yabo wa ‘ya'yan dattijon da yake Madiyana, ‘ya'yansa guda biyu da suna tahowa wajen Annabi Musa, ko ɗansa guda ɗaya da tana zuwa wajen Annabi Musa. Allah bai faɗi babanta ba, bai faɗi siffanta baƙa ce ko fara, doguwa ko gajera, mai diri mara diri, mai kaza, duk Allah bai faɗi wannan ba. Sai ce faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya, sai ga ɗayansu ta zo tana tafiya cikin kunya. Ba abin da Allah ya yaba kaf a ciki, kunya kaɗai. To idan aka cire mutane kunya, an cire musu alherin duniya da lahira. Duk wanda kaga an cire musu kunya, to ba su da imani ma. To yau Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce a ɗakinta aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ɗakinta aka binne Abubakar. Ta ce idan na shiga ɗaki na lokacin da Annabi ne da Abubakar, ina cire kaya na in zan canza kaya. Ta ce ran da aka kawo Umar aka binne, to ba na iya cire kaya a cikin ɗaki, saboda akwai wanda shi wannan babana ne, wannan mijina. Don ran da aka binne Umar, ba ta iya cire kaya a cikin ɗaki saboda jin kunya. Suna ƙarƙashin kasa fa. To jama'ar musulmi, yau Idan mutum yana da babbar waya, saboda lalacewar tarbiyya, sai ya ga mace ya zo ta sa ta yi bidiyo, ga sunanta wance 'yar wance, gari kaza. Kenan la'alla a wannan garin akwai wanda ya santa, kuma akwai ubanta, akwai uwarta, akwai yayunta, akwai 'yan anguwansu, akwai limamin anguwansu, akwai waye. In kaga abubuwan da take fesowa take faɗa, to za ka tausaya. Irin wayannan yau su ne suka cika harkar kafafen sadarwa. Duk inda kai buɗe sai kaga irin wayannan mata, ta faɗi kaza, ta faɗi kaza, ta ƙirƙiro kaza. Wata za ka ganta wai tana karantar da mutane, kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa rashin kunya take koya mutane. Wayannan abubuwa sun riga sun yawaita, sun zama annoba. Ko ba raguwa za su yi ba, ci gaba za su yi. Ba raguwa za su yi ba, sai dai in Allah ya shiri al'umma. Yau saboda lalacewan ya kai inda ya kai, jama'a, babban mutum shekaru ba abun banza ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi furfura. Wanda ya furfura a cikin musulunci, da wuya Allah ya kona shi. Idan mutum ya girmama mai furfura, kai, idan fa kaga mutum musulmi mai furfura, ba shi da karatu, yana da karatu, kawai furfurar aka maka magana, kawai ka daraja shi, ka girmama shi, Allah zai daraja ka, zai girmama ka. Me kake tunanin mai furfura kuma malami mai yin wa'azi yana nusantar da mutane? To yau saboda kowa ya samu yanci, yau saboda matsala a baya, idan dattijo guda ɗaya ana faɗa ana in ya tashi yayi tsawa, to kowa shiru zai yi matsa. To yau za a iya fella adda, ko kwanan nan sai ga matasa da addunansu sun biyo dattijo tsari, ba mu waya, ko ka ba su ko su sara ka, wanda daɗe yake da babansa ko ya fi babansa, wanda da in dattijo guda ɗaya magana za a saurara. Ina tarbiyya a wajen wa'annan? Idan a wannan zamanin a haka yake, su kuma wani irin 'ya'ya za su haifa? Za su yi haifan mai ɗaukan bindiga kenan ya fara da su. To yau malami zai zo ya yi magana, ya yi wa'azi, bai taɓa kowa ba, sai wani mara tarbiyya, ya san shi da kansa ba shi da tarbiyya, ta san ita mara tarbiyyan ne, tunda ita ma tana da abin da za ta faɗa, sai ta hau ta zazzagi malamin, ta ci mutuncin malamin, kuma ta kwana lafiya. Al'umman da malamai ba su da kima a wajenta, to Alkur'ani ma bai da kima a wurinsu, hadisan manzon Allah ba su da kima a wurinsu, kuma kullum maganar da take bakinsu shine ai mabudin aljanna ba a wajen kowa yake ba. Wannan gaskiya ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqala. Ku je ku kama aikin barnarku, masu na kirki su je su kama yin na kirki, kowa zai yi aikin da Allah ya halicce shi dan shi ne. Idan ka ga mutum kullum a wurin wa'azi, kullum a wurin mitin, kullum a wurin taimakon addinin Allah, alaman zai shiga aljanna ne. In ka ga mutum kullum a wurin iskanci, kullum a wajen maganganun banza, kullum a wurin shaidanci, alaman dan wuta ne shi, sai dai in tuba yayi. Shi kuma wancan sai dai in bata aikin yayi a gaba. Yan uwa musulmi, duk wayannan masu yin ƴaƴanmu ne, ƴan uwanmu ne, kannanmu ne. A makaranti akwai damuwa, a kasuwanni akwai damuwa, a wurare da dama duk wannan akwai damuwa. Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'imanu uryana, al'imanu uryan, wa libasuhu taqwa wa zinatuhu alhaya. Shi imani kaman tsirara yake. An ce maka wannan mumini ne, to imanin kaman kai ne ba riga ba wando, ka isa ka fito? Jama'a, mutum ya isa ya fito ba riga ba wando? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amma abin da ke masa tufa shine takawa, kiyaye dokokin Allah. Ba da bayan ka zama mumini sai ka kiyaye dokokin Allah. Adonsa shine jin kunya. Idan aka samu wannan, to an samu al'umma mai kyau kenan. Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, yanzu yau ka duba matsalan da muka samu. Mu mun san muna yara muna koyan karatu ne a wurin iyayenmu mata. Suna shara, suna wanki, suna yin karatun da aka musu a malja'u. Mu kuma yara ne muna ji.
Amma yanzu kafin ka ji mace tana karatun da ake mata, sai dai ta iya waƙa, 'ya'yanta ma sun iya waƙa. Ko ba ka ji tana shara tana waƙa, tana gyaran shinkafa tana waƙa, 'ya'yanta ma sun iya waƙa. Mawaƙiya ta haifi mawaƙa, su ma za su haifi 'yan waƙa da kiɗa kenan. To sannan mun san lokacin da wannan titin daga anguwanmu, iyayenmu sai su zo da kafa, sai su sari taxi in za su je tashan Duku, sai su je a sauke su. Ni na san lokacin da wannan titin ana tafiya, karuwa ka ne yar iska ne na ƙarshe a duniya, ka samu karuwa ka tsaya ko ba ta hawa a taɓa tana kallon bayansa, sai dai ta yi zaban gefe. A gama kaga karuwa kenan, tana gudun, tana da sauran kunya, in ta zauna a mashin sai dai ta zauna gefe. Ko ba haka ake ba? To yau matar aure ya zo a samu nafe a cika, ya ga wata kuma matar aure da mijinta ta zo, ita kuma akan ɗan wannan sit ɗin da bai wuce wannan ba na nafe, suna zaune da wani ƙato, ita ‘yar iska, shi ɗan iska kenan. Ko ba haka ba ne? Wannan ‘yar wa za ta wannan matar wa za ta aiho? Wannan za ta ga ‘yarta budurwa ta zauna ta mata magana? Za ta ga ‘yarta budurwa, ‘yan mata guda biyu an yi tirin wanda su a kan mashin, ta musu magana? To idan su bata musu magana ba, in suka tashi aihuwa wa za su haifa? Za su aiho wacce za a iya sa ta a gaba a tankin mashin. Za ta iya aiho wanda namiji na baya, ita tana tsakiya. To ita kuma in ta tashi aihuwa wa za ta haifa? Wannan shine halin da muke ciki. Wallahi muna kira da babbar murya ga hukuma. Wannan kan za ta iya sa baki ta taimaki al'umma. Wallahi in ta taimaki al'umma, ta taimaki mutane. Kai ko a wajen Road safety, kai 3 in 1, ko da namiji ne, kama ka za su yi. Ya kamata wa'annan a sa musu birki, a dawo da su kan tarbiyya. Akwai tarbiyyar da malamai iya faɗa za su yi, kuma yanzu in suka ji mu ma zagin mu za su yi. Duk da zagin ni wala ba min zalika alayya, fa inna ridan nas gayatun la tudrak. In dai mutane ne ba za ka yi taɓa iyar musu ba, amma dan an zage ka akan abin da ka faɗa na daidai, kai ka kuɓuta a wurin Allah. Amma mu dai muna gaya musu ji tsoron Allah su gyara wannan. Ali ibn Abi Talib ya fito ya ga mutane lokacin fa da mata ke sa niqabi, su sa hijabi. Mun san lokacin da anguwa ma mata ba sa fita sai da daddare. Ali ibn Abi Talib ya fito yayi kuduba, ya ce: "Ala tastahayun, ala tastagarun, yatruku ahadukum imra'ata takhruju bainar rijal yanzuruna ilaiha wa tanzuruna yanzuruna ilaiha wa tanzuru ilaihim." Ali ibn Abi Talib ya zo ya sahabbai kuduba masu imani, wanda Aisha ta siffansa su da kunya: "Ni'man nisa'u nisa'ul ansar, lam yamna'hunna al-haya an yas'alna 'an ad-din wa an yatafaqqahna fi ad-din fihi." Watan tana nuna in ba a harkan addini ba ne, su masu tsananin jin kunya ne. Aliyu ya ce: "Yanzu ba kwa jin kunya, ba kwa kishi, ɗayan ku yana barin matarsa tana ta shiga tsakanin mazaje, suna kallonta tana kallon su." To yau har mata fita da su ake kamfe, ko ba fita da su? Akwai matan aure, akwai wanda ba na aure ba, ana fita da su kamfe. To ga abin da Ali yake gaya wa matan sahabbai, yake ga sahabbai: ɗayan ku baya jin kunya, baya kishi, ya bar matarsa tana fita tsakiyar maza, tana kallon su suna kallonta. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, komin tarbiyyar mace in tana mu'amala da maza sai kunyanta ya fita. Wannan shine gaskiyar magana. Me Allah ya gaya wa mata? Matan da suna da kunya lokacin aya tana sauka, bari ka ji dokar da Allah ya ba su: "Wa qarna fi buyutikunna." Ya ku mata da nake saukar da Qur'ani, imani kaman zai diga a lokacinku, wanda na saukar da aya cewa a sa hijabi cikin dare, manzo Allah ya karanta wannan aya, washe gari da safe ba mata ɗaya da ta rage wanda ba ta da hijabi saboda tsabar imani. Lokacin da Allah ya saukar da wal yadribna bikumrihinna ala juyubihinna, Aisha tace gari na wayewa sai muka ga matan Madina ka annahunna girban, kamar an tara hankaki. Aya cikin dare ta sauka, an yi aiki cikin dare, washe gari aya ta fara aiki. To wa'annan ake magana da su a nan: wa qarna fi buyutikunna. Allah ya ce ku zauna a cikin gidajenku, ku zauna a cikin ɗakunanku. Wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula. Kada ku yi fita irin na jahilan farko. Ku dinga fita duk inda ku ga dama, ku je nan, ku je me. Ya ku maza, Wallahi yau duk shagon da ake sai da kaya da sauƙi, to kai namiji yanzu ya kusa ya fi ƙarfinka zuwa cefa ne. Ko ba haka ba ne jama'a? Duk shagon da ana sai da wani kayan awu da sauƙi, to mata ne birjik. Daman daga taje za ta shiga cikin shagon ta samu benci ta zauna, ta san sunansa. A kin zo ne? Eh, ɗauki wannan. In kaza ne, in attaruhu za ta saya na 30 30 guda 15, eh, na kaza kaza guda kaza. Ta dinga wa'annan abubuwa. Yau je ka tsohuwar kasuwa ka gani, je ka tsohuwar kasuwa ka gani. Su matan suwaye? Matan musulmai. ‘Ya'yan suwa? ‘Ya'yansu. Allah ya yi gargaɗi: wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarju ko la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khairul lahunna. Mata tsofi tukuma, Allah ya ce kada su yi irin wannan fitan. Su babu laifi in sun dan fita, tsofuwa wanda kowa ya ganta zai ce sannu baba. Kaga dai yanzu misali irin malam Bafa, irin malam mai riga, ai da wuya a samu yanzu wacce za su ce mata mama, babu ita a raye a duniya. Wane ita? Dan bayan da za ka samu mace mai shekara 200 yanzu a raye ko? To ba wanda za su ce wa mama kam duk yanzu ka sai dai 'ya'ya ko kuma wanda ake kunnen doki. To amma sai Allah ya ce matan ma wa an yasta'fifna khairul lahunna, tsofin ma su kame kada su irin wa'annan shiga, shi yafi musu alkhairi. Lokaci ko? To bari in faɗi wani abu guda ɗaya sai in tsaya. Kun san na sha yin lakta na awa 2 ko? To wani lokacin kun zo ku ban awa 2. Wancan lakcan da na yi a can wajen awa 1 da nawa ne, kusan awa 1 da rabi ne. Yau ko kuma awa 1, to bari zan tsaya amma insha Allah. Eh, ana sanyi gaskiya. Akwai wani hadisul qudusi, bari in karanta shi. Jama'a, albarka ta fita fita a rayuwarmu. Jama'a, albarka ta fita a rayuwarmu. Malam, a ma'aikatan gwamnati yawanci albarka ta fita. Wani in ya gaya ma kuɗin da yake ɗiba, in ka ga yadda rayuwarsa take kuma za ka san ba albarka. Jama'a, ba yawan kuɗi ba ne albarka, daban. Yau ka duba abubuwa yadda suka kasance. Noman da ake yanzu da na baya ne yanzu ya fi da baya sau 1000. Da ba a noman rani ma, ba a waye da shi ba. Yanzu kusan noman damuna da kaɗan ya fi na rani. Ina albarka take? Sana'o'in da ake da babu yanzu sun fito, abubuwa da yawa, ina albarka take? In ka dinga kwanakin da muke amfani da su ma, ina albarkarsu? Eh, abubuwan da tun muke yi, albarka yana nema ya fita. Idan kana nan baya, in iyayenmu suna gaya maka, sai ka ga abun kamar wata mu'ujiza ne, ba zamanin nan ba ne. Wallahi idan aka rasa albarka, an rasa komai. Albarkar nan kuma ana samun ta dalilin tarbiyya. Wannan hadisul qudusin, duk da Ibn al-Qayyim yayi magana akan ingancin sa, Allah ya ce: inni ana Allahu idza raditu baraktu. Allah ya ce ni ne Allah, in na yarda da gida, in na yarda da al'umma, sai in musu albarka. Ya ce wa laysa li barakati muntaha, albarka na ko ba za ta kare ba, ta da ƙarshe. Wa idza ghadibtu, Allah ya ce idan na yi fishi, sai in tsine wasu, in tsine wa gidan, ko in tsine wa garin, ko in tsine wa al'umma. Wa inna la'anati la tudrik as-sabi'a min al-walad. Idan na tsine wa gida, tsinuwan sai ta bi ɗansa na ɗaya, ɗansa na biyu, ɗansa ba fa wanda ya haifa ba, ɗan ɗansa, ɗan ɗansa, ɗan ɗansa, har sai ta dangana da bakwai. Wallahi tallahi, shi yasa zaka ga wani gidan ku tashi kuna har a kare ba albarka a gidan. Idan na ce maka albarka, kar hankalinka ya koma kan kuɗi, ba shi nake nufi da albarka ba. Kuɗi ba shi ne albarka ba. Ai akwai tsantsan arne maƙiyin Allah kuma yana da kuɗi, kaga ba wannan ne albarka ba.
Idan ya zama haka, to da yawa fa an samu matsala kenan. Yau albarka ta yi karanci. Allah Ubangiji ka mana albarka. Shi yasa Allah ya kira gari gaba ɗaya, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mutanen alƙaryu za su yi imani, su bi Allah, su bi tafarkin Allah, da na buɗe musu albarkokin sama da ƙasa. Kenan yanzu kama an toshe mana albarkokin sama da ƙasa. Idan muka dawo muka bi tafarkin Allah muka gyara, to insha Allah ta'ala alheri zai biyo mu. Na yi magana na wajen awa 1 da wajen minti 7, awa 1 kuma dama aka ban, bai kamata in riƙe mutane ba. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Abin da ya zan kuskure ne, muna roƙonka Allah ka yafe mana. Allah ka tarbiyyantar da mu, ka tarbiyyantar da matanmu, ka tarbiyyantar da iyalanmu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.